Salman Majnun, Salman Majnun.
Ƙawata nagi, kin wani kin bikin damu sai ka ce ki aka yi wannan abun wai. Abu ba za ki ma yi min magana ba?
To ai Salma, dole jikina ya sanyi. Ke na ga kwata-kwata baki damu, me yasa baki da imani ne Salma? Baki da tsoron Allah, dan mutum farai fa kika cika wuka.
Kin ga tsaya, shi fa ya shiga rayuwata fa, ya fa takura min fa. Ni na ce ya shiga rayuwata?
Oh, shikenan dai ya shiga rayuwarki, shikenan ke ba za ki iya haƙuri ba, soyayya ce fa. Wallahi ni dai da za ki ji tawo ke ma ki riƙe soyayya ta gaskiya. Yanzu ko gani da wane bai isa wane tsoron Allah ba. Ki kalle yadda muke soyayya da Anwar, yadda yake so na so na gaskiya, yaro mai ilimi mai hankali. To inda rabon shirya Allah ya shirya ki.
Kin ga za ki iya rayuwa da ni aka ko ba za ki iya ba?
To ai kin zame min kaddara ta.
Kare da kika gane ya shi haka.
Salma, idan kika ɗanɗana soyayya ta gaskiya, a nan za ki san soyayyar gaskiya ita ce soyayya. Wannan soyayyar da kike so ki yi ba komai bace ba ta wahala.
Ai har yanzu kanki a duhu yake, ba za ki taɓa ganewa ba sai kin fara soyayyar kuɗi tukunna za ki sanya soyayya take.
Yanzu ke ba kya ganin fina-finan nan namu na Hausa da na Indiya wanda suke kike ganin matan da suke bin auren kuɗi suke shan wahala, namiji baya ganin su da mutunci, mu fa duk ƴaƴan talakawa ne daga ni.
Ai ni da kika ma yi maganan fim sai kika tuna min da wani fim ma, wallahi zai yi kyau, ta so mu je ki kalla. Tashi ki zo mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajini fi wasibati. Allah Allah, idan wannan baiwa taka tana da idan mai shirwa ce, Allah ka shirya ta ya Ubangiji Allah, Allah ya sa ta gane gaskiya. Bara in je, na san ta jarababbiya ce.
Kina ji? To, Fadila, a zahirin gaskiya ba wai son ki ne ba na yi ba, ina son ki sosai. Da kin san ma yacce nake son ki, da kin sa an janye maganan nan. Fadila, in kika duba ke na fara so, amma kin san wani abu? Wallahi Salma ce take cikin zuciyata.
Yaya ya haka? Kana batun cewa kana so na, kuma kana ce mun cewa Salma ce ta fara zama cikin zuciyarka. To wanne zan ɗauka kenan?
Kina ji? Dan Allah abin da nake so ki samu Hajiya, ki gaya mata cewa ki fa dama ba kya so na. Kin gane? Ni na gaya mata tun a baya ta ki yadda. Kullum abin take magana ai dole ma na aure ki tun da ke kina sona, amma idan da kika gaya mata cewa kin ga ke ba kya sona, to kin ga Hajiya za ta fuskanci abin sai ta ce maganan ma an watsar. Dan Allah ki mun wannan aiki.
Abin da nake so da kai yaya, ka fara cire son Salma cikin zuciyarka yadda ka fara cewa ni ka fara so daga farko, to ka hakura da maganar Salma, ka aure ni.
Fadila, kake min haka mana.
A gaskiya ni yaya ba zan iya faɗa musu wannan magana ba, saboda haka ni sai dai ka je ka gaya musu, ni ba zan iya faɗa ba.
Fadila! Fadila! Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Saddam.
Salman.
Na ji daɗin ganin ka a nan wajen. Saddam, akwai ƙura.
Salman. Ƙura kuma? Wace iri to?
Ina yarinyar nan Fadila?
Fadila, Fadila.
Fadila wacce ta zo gidanmu.
Oh, sorry Salman, ka ce min ‘yar uwanku nan.
To ka san wani abu?
A'a.
Hajiya ce ta gaya mun wai bikina da Fadila shingin sati ɗaya. Dariya ma kake?
To Salman, ai ka gode wa Allah. Domin cewa yanzu na san za ka yi aure da za ka samu nutsuwa. Fadila tana da matuƙar hankali da nutsuwa da tunani. Wallahi Salman, ba zan ɓoye maka ba. Fadila ta fi Salma hankali nesa ba kusa ba.
Saddam!
Ya haƙuri Salman, na san yanzu za ka fusata. Abin da nake so da kai, amma kana so ka ce gabaki ɗaya a dangin sun yadda da shi?
Sun yadda.
Kuma ba wanda bai wannan ba, gaba ɗaya kowa yadda?
Eh to, akwai dai kawunmu. Shi baba yake ga Fadila. Ko ce babanmu ne ma kawai. Shi ne kawai nake tunanin ƙila ni dai ban san tunda ban taɓa jin yi magana game da wannan. Ina zuwa dai. Excuse me. Salamu alaikum. Eh, kawu, ina wuni? Eh. To, yau to dama kawu gaskiya dai akwai wata matsala ne. To na ce tun kafin abin ya girma gwanda na sanar da kai. Eh, wai Hajiya ce take gaya min cewa wai biki ɗaya sati ɗaya ne rage wai bikinmu da Fadila. To gaskiya tun kafin shi na ce tun kafin dai matsalar ta girmama gwanda na sanar da kai abin da yake faruwa. Dan yau ɗin nan da safe na je na samu Fadila na gaya mata. To a taƙaice dai kawo wallahi ba soyayya muke da Fadila ba. Ta ka gaya amma dan Allah kawo kakkace ni na gaya ma, ka ɗan yi bincike sosai a ciki. To na gode kawo, sai an jima. Sai an jima, na gode. Ehe. Alhaji, an ka ƙarshen abin.
Kaga yanzu
Ya fuskance ni. Kai, shawara mai kyau. Ina godiya, ina godiya. Eh, ina godiya.
Ban taɓa ganin soyayya irin wannan ba. Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Ni ban taɓa ganin irin soyayya da wannan bawan Allah yake yi wata ba. Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Ni ma bara in je can mu gani.
Wato ma nan hai sa wuka ake yankawa don ka shiga a yi mun sata. Ka ga nan ma haka. Nan ma ka gani, nan ma gashi an cire kusoshin an shiga an mun ta'annati. To wallahi duk yaron da na kama a wajen nan, duk yaron da na kama a wajen nan ko dan wane ne, wallahi sai na kama yana kai shi wajen 'yan sanda. Har yaushe zan ringa gyara wajena a ringa zuwa ana balle min ana yi min sata? Yanzu irin asara da na yi a wannan wajen ba ƙaramin asara ba ne, wallahi ba kaɗan ba ce.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ah.
Kawu, ina wuni?
Dan Bala.
Na gajiya.
An yi lafiya?
Gida.
Ya al'amura?
Kawu, na ji kana ta faɗa kai kaɗai.
Eh, yara ne, ka san yaran zamanin nan ba yaya ne wanda ya zamanto cewar na arziki ba. Kuma na ce wallahi duk yaran da na kama wajen 'yan sanda zan kai su.
Ka san sha'ani na yara sai haƙuri, sai haƙuri. Ɗazu na je gida sai na ji an ce kana nema.
Ashe lullubin biri kuka yi mun? Daman yaron baya ƙaunata ba kuma son ta yake ba, ita ce take ta haukanta take ta shagwaliliyarta akan cewa tana son sa, shi ko baya son ta.
Kawo, ana ta farin ciki a dangi, kowa yana farin ciki za a haɗa auren zumunci, yanzu kuma shikenan ni zan koma.
Za a koma? To a ce mata fa na fasa fa. A gayawa ita Hajiya Mero na fasa wannan sha'anin auren.
Insha Allah.
Eh, to madalla. Eh, to shikenan, shikenan. Ai ni ba sa abun lullubin biri aka yi mun ba. Da na ɗauka cewa abun za a yi ne don zumunci. Ashe ba don zumunci za a yi ba. Da wata manufa can daban. Kuma zan sa kafinta ya zo ya gyara mun wurin nan. Yanzu fita da zan yi zuwa zan yi in ɗauko kafinta ya gyara mun. Idan ya gyara mun duk ɗan da na samu billahi azim ya kuma yanka mun wannan kwanan, ya kuma buɗe mun wancan kwanan, wallahi ba abin da zai raba da shi sai dai kotu. Kotun ko ta koli ce ko ta ina ma duk gaba ɗaya ma shikenan wallahi in ga
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawwa, Hajiya.
Ah, Malam Dan Bala.
Hajiya.
Bari in ɗauko ma tabarma.
A ba sai kin ɗauko ba, ba sai kin ɗauko ba.
To.
Ai aikin ba na zama ba ne.
Ikon Allah.
Wallahi aikin ba na zama ba ne.
Sauri sauri haka? To ya gidan?
Alhamdulillah.
Me yake faruwa ne?
Wallahi yaya babba shine ya ji labarin haɗa auren nan da za a yi na zumunci tsakanin Salman da waccan yarinya. To kuma ya dakatar, ya ce lalle lalle a dakatar. To ya ji labarin maganar yaran nan da za a haɗa, shine kawu babba ya dakatar da abu, ya dakatar. Saboda ya samu labarin cewar yaran nan ba sa son junansu. Shine.
Da hankalina ya biya tashi, na ɗauka wani gagarumin tashin hankali ne. Wanda abin shi wannan abin ai mai sauƙi ne. Kuma ni a ganina shi fa al'amarin aure dama yana da irin wannan abin. Kuma abin da zaka duba kawun yara, kaga ita yarinyar nan ta amince tana so. Yauwa, shi shine da yake yan fusge-fusgensa saboda waccan yarinyar da ta ɗauke mai hankali. Amma shi ɗin ma ai haifar su muka yi. Yauwa, idan aka bi shi sannu a hankali, shi idan Allah ya ce za a auren nan, ni ba na jin komai za a yi shi. Saboda haka ni ban ma ji daɗin da ya samu wannan labarin.
Hajiya, hakkin kwantar min da hankali. Da hankali na ya tashi. Wallahi.
Na yi ba.
Hankali na ya yi matuƙar tashi. Alhamdulillah Hajiya, hakkin kwantar min da hankali wallahi.
Ai babu.
Ki ji yadda nake farin ciki ba yanzu.
Allah sarki, babu komai, ba komai.
Amma da hankali na ya tashi da na ji yaya babba ya ce an fasa, a fasa abin.
A ba ina, ai ba a yi haka ba. To shikenan. Yawwa.
Ni zan koma.
To shikenan.
Zan koma.
Ka zo a tsatsaye baka zauna ba bare ka.
Hajiya, kakki damu, kakki damu.
To shikenan.
Ai ba matsala.
To Allah ba mu alkhairi.
Sai an jima.
To shikenan.
Yawwa.
A gaida gida. Allah ba da ladan zumunci. Ana ƙoƙari, Allah sarki. Malam Bala kenan.
Wahala, na ci bakar wuya.
Ka yi haƙuri Majnun, kar ka zama rago.
Ai, Baby Aisha dole a mata sabuwar waƙa.
Kai. Ai na kana yin Baby Aisha nan.
Duk da ni ba 100 kai 1000% ba 100%.
Allah.
Eh mana.
To kai me take ma ne?
I know kawai just ka san she's a natural beauty.
Gaskiya dai wallahi.
Ba bleaching ba ta yin attaching any kind of color kuma ta sa su mata match.
Amma Wai yaushe za a yi wannan waƙan ne? Ka san so nake idan dai waƙan nan aka yi ta nema a ɗan bani wani ɗan wannan na ɗan yi ɗan cap cap cap.
Eh, zan baka, ai ba zan yin wannan ba. Ba zan ki baka ba.
Kaga kamar Salma.
To in Salman ce menene?
A wallahi sai na je mun gaisa.
Da Allah kaga tsaya da Allah. Kar ka bata, kar ka bata mana.
Dan Allah. Salamu alaikum. Salma.
Amin wa alaikum salam.
Ina an wuni lafiya?
Lafiya kalau. Wai kai wani irin mara zuciya ne, dama baka mutu ba, kai wai baka da zuciya, ba za ka iya rabuwa da ni ba ne?
Salma, soyayya alkawarin ta bai cancanci masoyiya ta kashe masoyinta ba. Kuma Salma, ba za ki iya kashe ni ba. Ko kin san me yasa? Saboda kina mutu.
Allah ma mu tafi.
Kamar Ya muna magana.
Kai wallahi ko a hanya kaga wannan yarinyan ba za ka tsaya ka kula ta ba. Ka kula ta ba.
Me yasa?
Yarinyar da ta kusa yin ajalinka?
To, kai kuma asuwa. Tarkace daga kai har shi wallahi tarkace kallon ku.
Me tarkace?
Eh, an faɗa tarkace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul.
Ni kamara?
Ƙara mishi.
Ƙara ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Sai na Daga yau zuwa gobe rayuwarka sai ta shiga takwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya haɗa da mai doki kin ji?
Abdul, Salma dan Allah ki haƙuri. Haba.
Allah wuce. Zan ba rashin mutunci wallahi.
Inna lillahi. Kana ji. Mai duna fa tace za ta haɗa ka ne. Baka san mai duna ba Abdul.
Na'am.
Wai ke kin san abin da Hajiya suke kulla kuwa?
Na sani ma.
Cewa fa suka yi za su haɗa mu aure.
Na ɗauka wani gagarumin tashin hankali ne.
Ke fa ba sona kike ba.
Idan kuma ba hakan ne a raina ba fa.
Ai hakan ne ma a rai.
To gaskiya ka saba lamba.
A shekarar 2023 an yi wani masoyi wanda ya ba da rayuwarsa, lokacinsa, tunaninsa duk domin biyan bukatarsa.
Haba Sadam.
Masoyiyarsa.
Dama baka mutu ba.
Ba za ki iya kashe ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul.
Kuka dalla.
Abin da kika yi ya burge ni.
Kai wani irin mayan soyayya ne?
Dan mutum farai fa kika cika wuka fa.
Majnun Salma.
Ta dalilin kallo na ka je ka faɗi har wasu suke yi maka dariya.
Shi yasa na dawo na baka wannan, amma ba soyayya ba.
Wai yanzu kina nufin kin anshi soyayya ta?
Kwarai da gaske.
Ya fuskanci hukunci kala-kala, amma duk ya ɗau hakan a matsayin jarrabawar soyayya. Majnun Salma.
Zan keta ma haddu.
Mashiryin shirin Khalifa Topsy, wanda ya ba da umarni Rabi'u Tukala.
Kin san irin tsana da ƙiyayya da ƙauki Salma ta yi wa abokina Salma?
Gaskiya Salma tana son abin duniya.
Zai dinga zuwar muku a tashar Sharafi 24 TV da ke kan YouTube channel. Kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Majnun Salma.
Yaƙi ya soyayya ni zani, nai ɗamara kuma gani zani. Shi so bai duban makami, nazari ɗai ya kai mukami. Haka kuma baya biɗar dalili, sifa ta sakan zuwa fili. Na san da so shi ne mafari, idan na bin sakwana ke tsari. Zancen zuci safar masoyi, da kaki kwasai ya saka ka yanayi. Mai yaƙi ya so zai zama sarki, rago kuwa baya zama sadauki. Majnuna ka ce mina kanki, kai na fansa ne gare ki, ƙaunar ki take.